ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake muna nufin ibadansa ta nafila. Wa fihi 24 hadisa, akwai hadisi 24 a babi. Abinda ake cewa ibada a harshen Larabci shine at-tazallul, wato kaskantar da kai. Saboda mai ibada yana kaskantar da kansa ga Ubangiji subhanahu wataala a lokacin da ya sujjada ko ruku'u ko makamancin wannan, ya sallama, ya miƙa wa Allah subhanahu wataala wuya. Amma a shari'a an ce ibada tana zuwa da ma'anoni guda biyu: ko dai ta zo da ma'anan at-ta'abbud, yin ibadan, ko ta zo da ma'anan al-ma'budu bihi, abinda ake bauta Allah da shi, kamar sallah, azumi da sauransu. Idan aka ce ibada mai ma'anan ta'abbud, yin ibadan, tarifin ta shine ta'atullahi fi ma amara bihi ala alsinati rusul, yi wa Allah ta'ala biyayya cikin abin da ya umarni da shi a bisa haratan manzon. Abinda Allah ya ce kai kai, to kai ibada. Ma'anansa kuma na al-ma'budu bihi, kamar ka ce sallah ibada ne, zakka ibada ne, azumi ibada ne, shi abin da ake bauta Allah da shi. To shi kuma shine kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, abin da za a faɗa da baki ne ko aikata da gabbai, na zahiri ne ko na batini, in dai Allah yana son abu ya yarda da shi, ko a bakin ka za ka faɗe shi, kamar karatun Alkur'ani, kamar zikiri, la ilaha illallah da sauransu, ko kuma a gaban ka za ka aikata, irin su sallah, su aikin haji da makamantansu, to wannan shi ake cewa ibada. To tunda abin da Allah yake so ya yarda da shi ne shine ibada, to ba dama ka kirkiro kanka wani abu ka ce ibada ne, domin baka sani ba, abu ne na gaibu. Saboda ka sai in Ubangiji ta'ala ne ya ce ka bauta masa da shi a bisa harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan zai zama ibada. Shi yasa asalin ibada haramun ne ka yi ta sai kana da dalili, saboda manzon sama ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd." Duk wanda ya aikata wani abu na ibada ba mun ka ce yayi ba, za mu yi masa kayansa, ba za mu karɓa ba. Sannan haka ne ya ce: "Iyyakum wa muhdathatil umuri, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah." Shaidin ku da abin da aka kirkiro aka danganta wa addini wanda babu shi. Duk abin da aka kirkiro a cikin addini sunansa bid'a, babu a Qur'ani, babu hadisi. Duk wata bid'a kuma bata ce, ko wace bata kuma wuta za ta kai ka. To shi yasa malamai suka ce al-aslu fil ibada at-tahrim, asalin ibada ya zama haramun sai in kana da dalili. Amma abu na al'ada ne ko na abinci, wani abu da za ka yi amfani da shi na rayuwar duniya, shi kuma al'aslu fihi al-ibaha, asalinsa halal ne. Kamar a ce al'aslu fil adati al-ibaha, asalin abubuwa na al'ada halal ne sai an samu dalilin da ya haramta. In ka rasa dalilin da ya haramta, kawai shikenan, ka je ka yi amfani da shi, ka je ka yi shi. Ko abin da za a ci ko za a yi amfani da shi, shine al'aslu fil ayanil muntafa'i biha al-ibada. Duk abin da ake amfani da shi na ci ko sha ko abun hawa ko gidan da za a zauna, asalin sa halal ne har sai an samu dalilin da ya haramta. Wannan shine abin da yan bidi'a ba su gane ba, sai suke cakuɗa ibada da al'ada. Sai suke in an ce abu kaza ibada ai bid'a ne domin babu shi a Qur'ani ko hadisi, sai a ce to fanka ma bid'a ce. To kaga fanka kuma abu ne na rayuwa, shi abu na rayuwa bidi'o'i ma ake son a yi, a yi ta kirkirowa. Kaga jirgin sama bid'a ne, mota bid'a ce, waya bid'a ce, intanet da duk wayan abubuwan suna da kyau, su kuma shari'a ta ba da dama a yi ta yin su tunda abu ne na rayuwa. Amma duk abu na ibada kuma sai ka samu dalili daga Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zai zama ibada. In ko ba haka ba, to ya zama bid'a. Shi ma'ana man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata abu babu umarnin mu, ba umarnin Allah, ba umarnin manzon sa a kansa, to za a mayar masa da kayansa, ba za a karɓa ba, kuma yayi laifi. Wannan babin zai mana bayani irin yadda maza su ake zage dantse wajen yin ibada. Hadisi na farko, al-Imam at-Tirmidhi ya ce: haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa Bishr ibn Mu'adh qala anba'ana Abu Awana an Ziyad ibn Ilaqa an al-Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفقت قدماه، فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا.
Wani hadisin ingantacce ne, kuma Bukhari da Muslim ma sun ruwaito shi. Hadisin Qutayba bin Sa'id da kuma Bishr bin Mu'ad, dukkanin su sun karbo daga Abu Awana, shi ko daga Ziyad bin Qilada bin Ilaqa, daga Al-Mughira bin Shu'ba, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. قال ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon sama yayi ta sallah da daddare, yayi ta qiyamul layli hatta tafakhat qadamahu, har kafafuwansa suka kumbura. Shine in tafakhat qadamahu, kafafuwansa suka kumbura saboda tsayuwa. Faqila lahu, sai aka ce masa: atatakallafu hadha, zaka dora kanka wannan wahala? Wa kan ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika, alhalin Allah ya yafe maka abin da ya gabata na zunubin ko ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta, duk Allah ya yafe maka. Qala, sai ya ce: afala akunu abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya wa Allah ba? Ina yin wannan ibadan saboda godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ibadan qiyamul layli ne, duk da a nan bai faɗi qiyamul layli ba, amma wasu hadisai sun faɗa cewa qiyamul layli. Saboda haka yana qiyamul layli har kafafuwansa su kumbura, har ma su dinga fashewa ma, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, hadisin Aisha, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu layla hatta tatafaddara qadama. Manzo sama yana qiyamul layli har kafafuwansa su dinga fashewa. Aisha ta ce: lima tasna'u hadha wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara? Ya zaka dinga yin haka, Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da ya jinkirta? Sai ce: afala uhibbu an akuna abdan shakuran, ba dan so in zama bawa mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Saboda haka kenan idan Allah ya maka ni'ima, to ƙara zage damtse za ka yi wajen ibada, ba bijire masa za ka yi ba. Domin idan Ubangiji ta'ala yana maka ni'imomi, to akwai abun tsoro a ciki. Saboda daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ta'ala yake musu talala da ni'ima, sai ya dinga bulbulo musu, duk bukatunsu suna biya. To Allah yana musu tarko ne, wato irin sakayyar da ya kamata a musu a lahira inda sun yi aikin alheri, to sai a turo musu shi a duniya su cinye rabon tun a duniya, sai sun je lahira zama ba su da komai, saboda duniya kawai suka sa a gaba. To idan Allah ta'ala ya ni'imta ka da ni'imomi kuma yana ta ƙara maka, to sai ka ƙara dage dan wajen ibada domin gode masa. To wannan shi ke nuna a sai ba talala aka maka ba, tunda kana godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wanda Allah yake yi masa ni'ima ya ƙara koma zuwa ga Allah ta'ala. In kuma kaga yana bijirewa, to rabonsa na lahira ne ake turo masa a duniya, wa iyazu billah. To shine manzo sama tabbas zai dan aljanna ne, kuma ya san cewa shi dan aljanna ne, amma duk da haka kullum qiyamul layli yake har kawabuwarsa su. Me yasa kake haka? Sai ce ina gode wa Allah, ina godiya wa Allah ta'ala. Sabon da aka musu albishir da aljanna guda 10, dukkanin su masu ibada, babu wanda ya bar sallah ko ya daina zuwa jam'i ko kuma ya bar karatun Qur'ani ko ya daina sauran ibadu. Kowanne a ciki na gyara daga nan, kowanne a cikin su ƙara zage damtse yake yi wajen yin ibada, ba sakaci yake yi ba. Kama yau shaidan sai ya zo wa mutum wai yana zikiri, sai shaidan ya ce masa: to ai kai kan ka zama dan aljanna, ka haye kawai, ba sai ka je jam'i ba, ba sai ka je juma'a ba, ga sunan suna nan da yawa. Shikenan sai ya ruɗe ka, kai zama baka ibada, shikenan kai ka gama hayewa. Kuma alhali shaidan ne ya gaya maka, kai kuma ka ɗauka Allah ne ya gaya maka. Ko kuma ya ce maka ka je kai ta saba wa Allah ta'ala, duk an gafarta maka, duk abin da kai ma an gafarta maka, sai ka je kai ta saba, kai kana da wai ka taka wani matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. A ƙarshe ma har ya saka kana rena Allah ma, kana ganin aljannan ma kaman taka ne, ko gafaran ma taka ne, kai ma kana iya gafarta wasu, kana iya ba wasu aljanna. Wannan duka wahayin shaidan ne, duka alaman lalacewa ne. Amma bayan Allah na gari ba haka suke yi ba, su ba su da wannan matsalan. Ƙara tsoron Allah suke yi a lokacin da suka fi kowa kuma bautan Allah subhanahu wataala, suka fi kowa nisantan saƙon Allah. To manzon sama dai shi fi kowa tsoron Allah, amma kuma ba bacci ne, yana qiyamul layl, yana yin azumi, yana karatun alqur'ani, ba abin da ya bari. To haka sauran sahabban duk a tsorace suke har suka tafi lahira. Wannan kuma ita ce alama ta mumini. Ibadan da kai ma ka dinga jin tsoron an karɓa ko ba karɓa ba. Walladina yutuna ma atau qulubuhum wajila. Wannan ita ce ka'ida da alama ta mumini. To sai manzon sama sai ya ce bazan so in zama bawa mai godiya ba, ni na gode wa Allah ne subhanahu wataala. Manzon Allah yayi ta qiyamul laili har ya da yana yi a zaune, kamar yadda Aisha ce, ko kuma mai ruwan hadisi ya ce falamma kasura lahmuhu salla jalisan fa idza arada an yarka qama fa qara'a thumma raka. Lokacin da yayi nauyi, to kai shekara 60 jikinsa yayi nauyi, tsayuwan ma ba zai iya yin dogo irin wanda ya saba yi da ba, sai kama sallan a zaune. Can in ya kusan ruku'u sai ya tashi Sai ya yi ƙira'a a tsaye, sannan ya yi ruku'u. Haka manzo sama ya dinga yi har ya bar duniya. So ibada ba ran da zaka bata, ba yayi ba ne, addini ba yayi ba ne ka ce wai kayi yanzu shikenan kai ka gama. A'a, har ka mutu ne. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Saboda Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Sannan manzala sallama ya abun nan an shar'anta masa qiyamul layli domin Allah ya daga darajarsa. Ai izzan mutum shine yana cikin qiyamul lailinsa. Allah ta'ala ce: wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi ka bar bacci, ka tashi kai ta nafila, mun kara maka wannan. Allah zai tashe ka matsayi babba ranar alkiyama, matsayi abun yabo, shine ash-shafa'atul kubra, ceton da zai gagari kowa ranar alkiyama. Duk annaba nan ba za su yi ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne zai yi wannan ceto, shi kadai ne. Saboda haka Allah ta'ala yakan yi maka wata baiwa da sababin qiyamul lailinka, yakan sa maka farin ciki da nishaɗi. Saboda me? Saboda qiyamul laili da kake yi. To manzo sama ya dage da yin ibada don ya samu matsayi, ya ƙara samun matsayi wajen Ubangiji subhanahu wataala, kuma Allah ya bashi wannan matsayi. Hadisi na gaba: حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال أنبأنا الفضل بن موسى عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى ترم قدماه. قال: فقيل له: أتفعل هذا وقد جاءك أن الله تعالى قد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Hadisi ne hasan kama hadisin ɗazu, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Kana Rasulullah sama yusalli, manzo Allah yana sallah hatta tarima qadamahu, har kafafuwansa su kuma intafaka qadamahu, har kafafuwansa su tattashi, shine ma'anar su kumbura. A wata ruwan hatta ta tawarrama qadamahu, duk dai kafafuwansa su kumbura, duk ma'anansa ne. Amma ta tafaddara qadamahu, shi kuma su tsage, kaga sai sun kumbura ne sai su tsage, saboda qiyamul layl, qiyamul layl. To sai ta ce abin nan Abu Huraira ya ce faqila lahu, sai a ce wa manzon sama: ataf'alu hadha? In ayoyi sun zo maka ko Qur'ani ya zo maka, anna Allah ta'ala qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah ya gafarta maka zunubanka wanda kai a baya da ma wanda zaka yi a nan gaba in zaka yi, an riga an gafarta maka. Manzo sama shi yake da tabbacin wannan. To sai ya ce baran so in zama ba mai godiya Allah. Abin da ya zo masa din shine inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Saboda haka Allah zai ya gafarta masa zunubansa wanda ya baya da wanda zai yanzu. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Ka cika manzo Allah ni'ima, ya shirye shi akan tafarki madaidaici. So wannan manzo Allah ya san da wannan, amma duk da haka bai daina ibada. Zan ga mutum yana cewa ya kai wani matsayi, wai shi yanzu ba sai ya yi ibada ba. Wannan bai ba inda ya je, shedan ne kawai yake wasa da hankalinsa. Kuma in ba karantarwa ka samu ta tauhidi ba, ta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka je ka faɗa cikin wannan. Galibi abin da yake rudan yan bidiya ke, sai mutum ya ce maka yana wani mukami ko ya kai wani matsayi, alhalin shirme ne, shedan ne yake wasa da hankalinsa kawai. Ai in ka bar abin da manzo sama yake a kansa da sahabbansa, to ka bata ne kawai, ka bata, ka bar Qur'ani da hadisi, ba ruwanka da tafsiri da karanta hadisai, kana ta karanta tatsuniyoyi da shirme, to ya za ka zama mai shiriya? Ba za ka taɓa zama mai shiriya ba. Hadisi na gaba: حدثنا عيسى بن عثمان بن عيسى بن عبد الرحمن الرملي قال حدثنا عمي يحيى بن عيسى الرملي عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حتى تنتفخ قدماه، فيقال له: يا رسول الله، أتفعل هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا؟ Kamar wancan hadisi sai dai bambancin lafaza kawai. Yana cewa kana Abu Hurairah yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, manzo Allah yana sallah, ma'ana da daddare kenan, qiyamul layli, hatta tantafika qadamahu, har kafafuwansa wato su kumbura, har kafafuwansa su kumbura. A nan ba ce da daddaren ba, wasu hadisan yawanci ba faɗa ba, amma kuma an samu hadisi ɗaya da ya ce da daddare, shikenan ya fassara sauran. Al-mutlaqu yuhmalu ala al-muqayyad. Kuma an sani maza su dai a sallan farilla baya tsayuwa har kafafuwansa su kumbura, bal ma cewa ake za ka limanci ka dan sassauta. Idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif fa inna fihi mudda'ifa was-saqima wa dhal haja, wa idza salla li nafsihi falyutawil ma sha'a. In ɗayan ku yana limanci ya sassauta, don a cikin ku akwai mara lafiya, akwai mai rauni, akwai mai buƙata. Amma za ka yi kai kaɗai ka tsawaita inda ka ga dama. To a sai tun da yana tsawaita kafafuwansa su kumbura, ba sallan farilla ba ne. Balantana kuma akwai hadisan da suka zo suka ce Daga qiyamul layli, min salatil layli. Saboda haka sun fassara cewa qiyamul layli. Kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Muzammil, ya ce: ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Da haka wanda kake lulluɓe da burgo, tashi kai qiyamul layli, ka tsaya daidai gaba ɗaya, illa qalila, sai dan kaɗan, ko rabin sa, ko ka ƙara, ko ka rage a rabin, ko ka ƙara a rabin, duk yanda kake so. Amma dai ka tashi kai qiyamul layli, ka jeranta alqur'ani jerantawa. A cikin qiyamul layli akwai dogon karatun alqur'ani. Saboda haka ya tashi qiyamul layli a daren gaba ɗaya sai ɗan kaɗan, kaga kaman sulusani kenan, kashi ɗaya cikin uku. Sai aka ce ko rabin sa, kaga kashi ɗaya cikin biyu. Aka ce ko ya rage, kaman kashi ɗaya cikin wato uku kenan. Saboda haka manzon sama yana qiyamul layli kullum. In za mu karanta a gaba, idan bacci ya ɗauke shi bai yi ba ma, to zai rama da rana. So qiyamul layli babu sallan da ta fita daraja, kamar yadda ya zo a hadisin manzon sama: afdalus salati ba'da salati al-maktuba as-salatu fi jawfi al-layl. Sallan da tafi kowanne daraja bayan sallan farilla ita ce sallan cikin dare. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Qiyamul layli ai ba kowa ne yake iya ba. Ka tashi cikin dare ne ka hana idon ka bacci, ka kama sallah. To ita ce sallan da tafi kowace. Kuma ba dole sai ka yi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafafuwan ka sun kumbura. Dan daidai gurgudu yadda zaka iya. Alaikum min al-a'mali ma tudiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Eh, Allah ba zai daina baku lada ba sai kun kosa. Ku yi gurgudun abu da ko raka biyu kake, sunan ta qiyamul layli, ko raka biyu. Kuma ko kafin kai bacci kake yin ta, sunan ta qiyamul layli. Sai dai wanda ya bayan ya tashi daga bacci ya fi kalada, wallati tanamuna anha afdal. Wanda ya a farkon dare qiyamul layli, a tsakiyar dare qiyamul layli, amma wanda ya a ƙarshen dare kuma ya fi lada. Shine yafi, shine tahajjud din kenan. To kar a barka a baya. Qiyamul layli yana da fa'idodi da yawa. Ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi wani yayi bacci har gari ya waye bai tashi ba. Yace zaka rajulun bala shaytanu fi udhunai. Wannan mutum ne wanda shaytan yayi fitsari a kunnensa, shi yasa ya kasa tashi. To zaka duk wanda ya tashi ba qiyamul layli, ba sallan asuba har gari ya waye, to wannan shaytan ne yayi abun nan, yayi fitsari a kunnensa. Kuma ko ka ji fitsarin ko baka ji ba, don ba mu sanya fitsarin shaytan yake ba, bare mu kwatanta maka ko ka ce akai baka ji ba wanda ya sani a nan. Amma dai shaytan ya maka fitsari a kunnenka kawai, shi yasa baka tashi ba. Kuma wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan mutum yayi bacci, shaytan yana masa kulli guda uku ne a kansa, ya kulla nan, ya kulla nan. Kana cikin bacci, in ya ga kaman za ka dan tashi, sai shaytan ya dan dinga dukan kulli, ya ce yana ce maka urqud wa laka laylun dawilun, kai bacci da sauran dare, kai bacci da sauran dare, haka zai dinga yi. Ba za ka in ka yadda da sauran dare ka koma kwanta, sai ka gari ya waye kawai. To amma manzo sun ce idan ka zabura sai kai zikiri, ka ambaci Allah. Nan ba a ce wani kalan ko wani irin ambaton Allah ka, ko la ilaha illallah ka ce, ko subhanallahi, ko kuma kai bacci, kai abun nan, zikiri na tashi daga bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ka makara ko ka kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaga ka kori shedan kenan, ka kori shedan. Saboda haka wannan kana yin haka kulli ɗaya sai ya kuntu, amma har yanzu ba akwai kulli biyu. To da zaran ka zaɓi sai ka je kai alwala, kana yin alwala ka kunce kulli na biyu. To sai kai nafila raka'a biyu masu sauƙi, za mu zo kan hadisin. In kai mai sauƙi to ka kunce kulli na uku. Maza su ce idan mutum ya yi haka sai ci gaba da kaga sallansa kenan. Kuma idan ya tashi zai tashi mai fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai waye gari yana mai nishadi, yana mai jin daɗi a ransa, yana mai jin daɗi a ransa. Sai ka ji wani farin ciki da rana ka rasa ma to na meye ne. Kai ba wani kyautan kuɗi haka baka ba wani, amma kawai ƙiyamun lailin ka ne baka sani. Sai ka tashi a cikin nishaɗi, a cikin walwala. Ba wani sarki da ya fi ka jin daɗi ko wani shugaba ko mai kuɗi, don ba zai ji wannan daɗin da kake jin ba. Sai ce wa illa asbaha khabithan nafsi kaslana. Idan ko mutum bai tashi ba, ya kwana da wannan kulli guda uku na shaidan din bai warware su ba, don yawa ya gari sai ya ji shi ransa ba daɗi, sannan yana mai kasala, ya rasa menene yake damunsa yau, a sai bai kiyamun laili ba, bai samu jami'in asuba. Wannan shine matsalansa. Amma ina tabbatar muku wannan mumini da yake jin wannan, mumini bawan Allah ba shine yake shiga damuwa in bai samu kiyamun laili ko jami'in asuba ba. Amma wani na ruwansa, shi bare gane ma yana cikin matsala ba kwata kwata. Ko in ya wayi gari kawai ya tafi harkokinsa, sai gari ya waye ko ƙarfe 9 Tashi ya wanke fiska sai je kama sungullansa kawai. To shi wannan dama bai san ai rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Ina zai iya sani ma wannan daɗi? Ya zai iya gane ma baya cikin wannan daɗin? Ai ya gane ma, to ai kenan da ya ɗan taɓa ɗanɗana daɗin kenan. Ta bai ɗanɗana ma. Suna ga mutum yana cikin damuwa bai yi wani abu na aikin alheri ba, to mutumin kirki shi ne idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Idan kai aikin alheri ka dinga jin daɗi, ko kai kyauta ko sadaka, ka ji walwala a zuciyanka, ko sallah ko karatun alqur'ani, to kai mumini ne. Amma ni wallahi tallahi ko sadaka ya dinga damuwa kenan, ya dinga nadama, ko taimako ya dinga shiga kunci, ya aka yi ma yi wannan abun da shi ran sa ɓace. Kaga wannan ba mutumin kirki ba ne, ba alheri, ba mai alheri ba ne shi yasa. Amma mai alheri ne ya fi wanda ya bawa ma jin daɗi, murna da jin daɗi. To haka in yayi sallah ya ji daɗi, yayi karatun Qur'ani ya ji daɗi, duk abun da yana cikin jin daɗi. In kuma yayi mummunan abu wanda yake mara kyau ya shiga damuwa, wannan shine mumini. Ya shiga tashin hankali, sai istighfari, sai maraicewa Allah, mai maraicewa Allah subhanahu wataala, ya dinga roƙon Allah ya gafarta masa, ya shiga damuwa. To wannan mumini ne ma. Amma wancanin ka shi ba ruwansa, kawai yana murna ma shi yayi wani abu na sabon Allah ya nishaɗi. To kaga bai ma san bai matsayinsa ma bai kai ya ji wancan abu. Za ka ga wasu malam, wasu wallahi jahilai ne, amma in sun yi wani abu na laifi, irin yadda suke zuwa fatawa hankalin su a tashe, yanzu Allah zai gafarta musu, yanzu Allah zai gafarta mini. To kai ka san cewa imani ne kawai ya koro shi, yana da imani ne shi yasa yake ganin laifin ma Allah bai zai gafarta masa ba, kuma Allah ne Allah zai gafarta masa in ya tuba. Kila ma ba babban laifi ba ne, akwai laifukan da suka fi wa'annan, amma saboda akwai imani a tare da shi da tsoron Allah, in yayi laifi kawai shi hankalinsa a tashe ne, kada Allah ya kama shi ta wannan ɓangare din. To mumini shi yake samun wannan, shi ya san irin wannan jin daɗi, bare ya rasa shi ya shiga damuwa. Don ka ne ya ja ga sunan suna ta shagulgulan su da sauransu, duk shirme ne. Matsayin su bai kai ma su ji daɗin ibada ba, ko kuma su ji haushin rashin ibada ba. Matsayin su bai kai wannan ba, Allah bai zai ba su wannan jin daɗin ba kwata kwata. حديث نقب: حدثنا محمد بن بشار قال أنبأنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن الأسود بن يزيد قال سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل، فقال: كان ينام أول الليل ثم يقوم، فإذا كان من السحر أوتر، ثم أتى فراشه، فإذا كان له حاجة ألم بأهله، فإذا سمع الأذان وثب، فإن كان جنبا أفاض عليه من الماء، وإلا توضأ وخرج إلى الصلاة. أنا حديث شماء إن متفق عليه، Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisin Muhammad bin Bashar da Muhammad bin Ja'far da Shu'ba da Abu Ishaq, Abu al-Aswad bin Yazid ya ce ya tambayi, sa'altu Aisha, Abu al-Aswad ya ce na al-Aswad bin Yazid ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya daidaita, an salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil layl, dangane da yadda manzon sama yake sallah da daddare. Fa qala, sai ya ce kana yanamu awwalal layli, yana bacci farkon dare, sun mai qumu, sannan sai tashi ya kama kiyamul lailinsa. Saboda in kai bacci ka farkan ya filata, sai tashi ya kama ibada. Fa idza kana min as-sahar, in lokacin wato abun nan sahur yayi, daidai lokacin sahur yayi, autar, sai tashi ya witiri. Ba ana nufin wai ya tashi ba sai in zaka yi sahur ba, lokacin sahur shine ƙarshen dare, kaza ka sai ya witiri guda ɗaya. Wato kamar wancan hadisin da yake cewa salatul laili masna masna, wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qasada. Sallan dare raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, to sai ka yi witiri. Kaga witiri shi a ƙarshen dare aka fi son sa, a ƙarshen dare. Sai ya ce summa ata firashahu, sannan sai ya zo shimfiɗansa. Bayan dama daga shimfiɗan ya tashi kama ƙiyamun lailinsa, sannan sai ya zo shimfiɗansa. Kaga da wuri ya tashi kenan, har ya gama nafilan kuma alfijir bai fito ba. Fa idza kana lahu hajatun, idan yana da wata buƙata ta sha'awa, alamma bi ahlihi, sai ya kusanci iyalinsa. Shikenan ya gama bautan Allah subhanahu wataala, ya yi bacci ya bauta Allah, kuma ya zo ya kusanci iyalinsa, ya sadu da iyalinsa. Shine ma'anan alamma bi ahlihi, kinayatun ne anil jima. Kaga dama daren zaka kasa shi uku: akwai haƙƙin idonka, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin iyalinka. Shikenan duka sai yi. Fa idza sami'a al-azana, fa idza sami'a al-azana, in yaji kiran sallah, wa saba, sai zabura. Wato kiran sallah na ƙarshe kenan, in yaji kawai sai zabura. Fa in kana junuban, idan akwai janaba a tare da shi, afada alaihi min alma, sai ya zuba ruwa a jikinsa, ma'ana ya wankan janaba kenan. Wa illa, in ba haka ba kuma, tawadda'a, sai alwala. Wato in ba janaba a jikinsa, bai sadu da iyalinsa ba a daren, to sai ya alwala. Wa kharaja ila sala, sai ya fita zuwa ga sallah. Da aka ce fa iza sami'a al-adhana wa saba, in ya ji kiran sallah sai zabura, don in ba zaburan kai ba kuma bacci zai sake Zai sake ɗaukan ka. Ƙarshen ta je ka ji ba an yi sallah. To manzon sama sai ya zabura in ya ji kiran sallah. So da haka yana da janaba, ya wankan janaba. To kaga wannan shi ke nuna ya kamata kiran sallan ƙarshen nan akwai gap tsakaninsa da sallah. Wani da an kira sallan ƙarshen kawai sai a tada me? A tada sallah minti 5, ya sha kai wankan janaba aka yi azana. In mutum yana ɗan nesa ya zo masallaci. Ko minti 10, ya kamata minti 15 aƙalla. A Saudiya minti 25 ake bayarwa. Minti 25 tsakanin kiran sallan ƙarshe da tada sallah. Kaga ko janaba ne a jikin mutum zai wanka kuma har harami ma ya je harami ya yi sallah. A Jordan ko minti 35, abu mamaki. Daga keto alfili ne aka sallah minti 35 kuma gari bai zai waye ba. Amma yana tabbatar maka in a nan ne gari zai waye. Kafin minti 35 ka fito haske kawai zaka abin nan zaka gani. To kaga kowane gari ikon Allah ne, kowane ne da irin lokutan su kuma. Kuma alfili din ya fito fa. Amma sai a minti 35 ana jiran sallah. A yi sallan kuma a dawo cikin duhu kuma gari bai waye ba, bai haske ba. To amma mun ce za mu yaka yawa ko minti 20, 15 haka, 15 ma a bayar, amma za ka ga ana sauri. To manzala sa sama sai tashi, kaga akwai lokaci har yi wankan janaba, har yi alwala, har mai sanar da shi lokacin sallah ya zo ya sanar da shi Bilal, sannan ya tashi sallah kamar yadda za mu karanta a waɗancan hadisi. Kenan qiyamul laili ana son sai ka yi bacci ka farka ka gama qiyamul lailin, ka ga dama ka dan sake kishin gida, ka san bacci bai zai ɗauke ka ba, ka rage bacci, shikenan sai ka tashi ka zo sallan asubahi. To kaga a nan za ka yi asubahi babu gengedi, har kai askar ɗinka ma baka cikin bacci. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik bin Anas wa haddathana wa hawala al-isnad, shine ma'ana hawal din ya canja isnadin. Isnadin zama ko Qutaybah ibn Sa'id daga Malik bin Anas, wato Imam Malik kenan. To sai kuma ya sake isnadi, shine haɗin wa hawwala al-isnad, sai canja isnadin, sai kuma ya ce wa haddathana Ishaq bin Musa, sannan Ishaq dan Musa ma ya bani wannan hadisin al-Ansari. قال حدثنا معن شي كما عن مالك شي ما daga مالك بن انس عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس daga Abdullah dan Abbas أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته قال فاضطجعت في أرض الوسادة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم في طولها فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه وقرأ العشر الآيات الخواتيم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن معلق فتوضأ منها فأحسن الوضوء ثم قام يصلي. قال عبد الله بن عباس فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي ثم أخذ بأذن اليمنى ففتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين. قال معن ست مرات، ثم أوتر ثم اضطجع حتى جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. Wannan hadisin wato Abdullahi bin Abbas annahu akhbarahu, ya bashi labari, annahu bata inda Maimuna, ya ba Kurayb labari cewa ya kwana a wajen Maimuna, Maimunatu bintu Harith, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya khalatuhu, ita yafin don sa ne, yar uwan mamansa kenan, ita ce khala. Qala, sai ce fabdajatu, sai na kwanta fi ardil wisada, wato a faɗin filo. Eh, asalin wisada filo. Wato in ka ce katifa, lalle akwai katifa wannan lokacin, amma ta mai ta irin ganyen dibino da sauransu. To amma wisada abinda ake dan gida ake ɗora kai a kansa, shi yasa aka ce wisada, wato ma yutawassadu bihi. To shi sai kwanta a abin nan din a gefen wisada, ko zai iya ɗaukan katifan a faɗin katifa, abin da ake jinginuwa da shi. Ana cewa kuma filo kuwa mai khadda, saboda za ka ɗora kundukukinka a kansa. Ya ce wabta da rasul sama fi tuliha, manzala sai ya kwanta a tsawon filin, ko ka ce katifa a tsawon ta, shi kuma zo ta kawafuwa, yaro ne ƙarami, ko ta kai ko ta kawafuwa, shi kuma sai ya kwanta a wuri. Fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sama yayi bacci hatta idan tasafa al-lailu, ya ce sanda dare ya riba biyu, au qablahu bi qalilin, ko kafin ribansa biyu da kadan, au ba'dahu bi qalilin, ko bayansa da dan kadan, saboda lokacin ba agogo ai, bare ka ce ƙarfe kaza. Fasta kaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya farka, wato baya tsakiyar dare dai ya farka kawai, ko kafin dare ya tsakiya da kadan ko bayansa da kadan. Faja'ala yamsahu noma, sai ya haɗu ko ya fara yana shafe bacci an wajehi daga fiskansa, wato yana shafe alamun bacci, don bacci ba a shafe shi. Kawai akwai bacci idan ka kai ta dan shafa fiskan ka, to baccin zai tafi, kana koran baccin ne, kana koran bacci.
Wa qara al-ashr al-ayat al-khawatim min surati Ali Imran, sai karanta ayoyi guda 10 na ƙarshe na suratu Ali Imran, tun daga inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, har zuwa ƙarshen sura, ayoyi 10 na ƙarshe. To sai ya karanta wannan, ina ana karanta ta idan an tashi daga bacci. Sun makama ila shannin, sai ya tashi zuwa ga salka, mu'allaqin, abun ratayawa. Ashannu shine alqirba, wato alqirba albaliya suka ce, salka tsohuwa irin buta kamar na juma haka, tsohon buta da ya kai kam. Sannan wanda aka rataye, sun ce suna ratayawa don ruwan yayi sanyi ne. Wato idan an sa ruwan a buta, sai a ɗan rataye shi, iska na fifita wannan buta, sawa'un ta duma ne ko ta fata. To wannan ruwan zai sanyi. Yanzu akwai yadda ake sanya ruwa a ƙauye, shine ka sa shi a daro, ka zo ka ajiye shi a fili ko a sama, a sa shi a saman abin nan rumfa. To insha Allah da safe in ka tashi ko ka tashi shansa da sanyi zaka sha shi, saboda iska yana fifita shi, sai ya zama kamar AC kawai. Ai AC ma iska ne ko abin nan kai mai sunansa, fridge din ma ai iska ne. To sai yana rataye, fatawabba, sai ɗau wannan butan, sai alwala min hada gare ta, fa asan wudu, ay kyautata alwala, thumma qama yusalli, sannan sai tashi ya kama sallan qiyamul layli. Shi Abdullahi bin Abbas yana ganin sai haka lokaci yana yaro. Qala Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fa qumtu ila janbihi, ni ma na je na yi alwala na, sai yanzu na tsaya a gefen sa. Fa waba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna, sai manzo sai ya dora hannunsa na dama ala ra'asi, akan kaina. Thumma akhadha bi udhuni, sannan sai ya riƙe kunne na, fa fatalaha, sai ya dinga murza kunne. Alfatalu kamar tuka igiya haka. Fa sallah raka'atayn, sai sallah raka'a biyu. Wannan kamar bai gama kisan ba. A wata riwayan ya tsaya ta hannunsa na hagu ne, ya tsaya hannunsa na hagu, sai ya riƙe kunnensa, sai ya juyo da shi ta hannunsa na dama, na ɓangaren sa na dama. To dan za ka yi sallah da liman kana daman sa ne. To kaga ana ya ce fa qumtu ila janbihi kawai, ai ila janbihi al-aysar, zuwa ga sasanninsa ko ɓangare abin nan ɓangaren sa na hagu, sannan sai kama ni, sai juyo da ni ta ɓangaren sa na dama. To da liman yana tsayuwa abin nan, mamu yana tsayuwa a damar liman ne shi kaɗai ne. Fa salla raka'ataini, sai salla raka'a biyu. Summa raka'ataini, sannan biyu, nawa kenan? Huɗu. Summa raka'ataini, sannan biyu, shida. Summa raka'ataini, sannan wasu biyun, takwas. Summa raka'ataini, sannan wasu biyun, 10. Summa raka'ataini, sannan wasu biyun, 12. Qala ma'anu, ma'anu ya ce sitta marra, sau shida, bibbiyu bibbiyu sau shida, nawa kenan? Don kan lissafi ya bata ne, in ba ka ba wani ya zo ko ba sai ce marrataini sau huɗu ko yayi sau biyar. Kaga sai ce sitta marrat, to ba za ka zo rubuta ba za ka bata ba, sau shida, bibbiyu sau shida, 12. Summa autara, sannan sai witiri, ya zama 13 kenan, ya ƙara raka ɗaya witiri. Sun mabdaja'a, sannan ya kwanta, hatta ja'ahu al-mu'adhdhin, har mai kiran sallah ya zo masa. Faqama, sai ya tashi, fa salla rak'atayn khafifatayn, sai ya salla raka'a guda biyu masu sauƙi, su ne raka'atul fajr kenan, su ko ba a tsawaita su. Amma dai ana karanta qul ya kafiruna raka'a farko bayan Fatiha, raka'a ta biyu ko qul huwallahu ahad bayan Fatiha. Thumma kharaja, sannan sai fita, fa salla subha, yi sallan asubahi. Yanzu ana maza su yi raka'a 13 banda raka'atul fajr, 12 da witiri guda ɗaya, 13. Wannan shi yake nuna maka ana iya karawa akan raka'a 11. Don hadisi ya tabbata daga Aisha, an tambaye ta ya manzo Allah yake sallah a Ramadana, sai ta ce ma kana yazidu ala 11 raka'a, ma kana yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, baya karawa sama da raka'a 11, baya karawa. Wasu malayan suka ce iya sanin ta kenan a wannan lokacin, amma yana karawa. Gashi mun karanta a nan wannan hadisin na Abdullahi bin Abba, raka'a 13. Wasu suka ce a raka'o'i biyu na farko yana sassauta su, bata lissafa da su ba ne, sai ta ce 11, amma an haɗa da guda biyu na farko zai zama 13 kenan. Hadisi na gaba, haddasana Abu Kuraib محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. Shi ma na hadisin gancece ne, muttafaqun alayhi ne, Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Kuraib Muhammad bin Ala da Waki' da yaji daga Waki', daga Shu'ba, daga Abu Hamza, daga Abdullah bin Abbas, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl, manzo sama yana sallan dare 13 raka'a, raka'a 13. Kaga ana karawa akan raka'a 11.
To, wasu malamai suka ce ba a karawa akan raka'a 11 saboda hadisin Aisha. To ya za a yi da wayannan hadisan? Ga sunan kala kala, wanda suka ce manzon su ya raka'a 13. Sai suka ce wai an hada da raka'atul fajri ne. Wato rakoyin da ake bayan alfijir ya fito su ne 13 ne. Amma a can din kuma ai kaga wancan hadisin mu na ba aka ce hatta ja'ahu al-mu'adhdhin fa qama fa salla rak'atayn khafifatayn. Kaga su lissafin su ba cikin wancan 13 ne. Daban ne yayi su, in ka da zama 15 kenan. To da ka ana ƙarawa. Kuma wannan malamai sun yi jima'i akan wannan, malamai magabata. Da akwai malamai a baya bayan da suka ce ba za ka ƙara ba a sallan tarawih, ba za ka ƙara akan 11 ba. Amma malamai sun yi jima'i ana ƙara. Abin nan Imamu Nawawi ya kawo cikin Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim, yace Alqadi Iyad ya hakaito ijma'i cewa sallan nafila yana daga cikin ayyuka na alkhairi wanda ya halatta a ƙara ko a rage akan yadda manzon sama yi. In ka ga dama kai raka'a biyu ko huɗu, ka rage kenan. In ka ga dama kai raka'a 100 in zaka iya. Kuma daga cikin magabata akwai mai raka'a 100. Akwai wanda ma bai san iya adadin sallan da yake yi ba, kawai yana ta sallah ne, biyu ya sallame, biyu ya sallame. Sannan ga hadisi da yake cewa salatul layli masna masna wa idza khashiya ahadukum subha falyusalli raka'atan tutru lahu ma qad salla. Sallan dare biyu ka sallame, biyu ka sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, kai maza maza kai witiri, sai ka dakatar. To kaga ba a ce in kai sallah raka'a 10 ba. Inda iya 11 ne, sai a ce salatul layli masna masna wa idza salla ahadukum 10 raka'atin falyusalli raka'atan tutru lahu ma qad salla. Ba a ce haka ba. Ba ce kai sallah raka'a 10 kai witiri ba. A za ka yi ta yi ne iya gwargwadon abin da Allah ya kore maka, sannan a ƙarshe sai kai me? Sai kai witiri. A ƙarshe sai kai witiri. Saboda haka ya halatta ka ƙara. In ka ƙara kuma za ka samu ƙarin lada. Wasu cewa suka yi, to ai kunne bare girma ya wuce kai ba. Ya za a yi manzon sama ya yi 11, kai kuma ka yi 13 ko ka yi 20 ko 30, wai kamar baka yi ladabi ba kenan. Sai aka ce ina, ai irin naka ba irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai ko 100 kai ma kawo ka ba su kumbura ba, ba za ka yi masu tsawo irin nasa ba. Saboda haka za mu karanta akwai sahabin da ya kusa ya gudu da ya bi shi sallar nafila. Saboda haka naka ba za su kai nasa tsawo ba, ba za su kai nasa kyau ba. Saboda haka ba za ka, ba wai ka fi shi ba ne, ai ka daɗe kana tsayen ma ya fi lada akan yawaita raka'a. Amma in za ka yi raka'a 10 a awa 1, raka'a 20 a awa 2, to wanda ya 20 ya fi ka mana, tunda ya yi awa 2 yana sallah. Amma in za ka yi raka'a 10 a awa 2, wani kuma raka'a 20 a awa 2, sai mu ce wanda ya raka'a 10 ya fi lada. Saboda an tambayi manzo sama ayyu salati afdal, sai ce tulul qunuti, wace sallah ta fi ta dare? Ka yawaita tsawaitawa, ka tsawaita ta shi yafi. Ka daɗe kana kira'a, kuma haka manzo sama ya zaba wa kansa. To amma ka zo ka yi nafilfilin ka cikin minti 30, wani kuma ya yi awa 2 yana yi, ka ce ka fi shi lada, kai ka koyi da manzo sama, kai koyi da shi a adadin rakawai, amma a dadewa ana sallan ba ai ba kai koyi da shi ba. Kaga ya fi ka yawan karatun Qur'ani, ya fi ka yawan tsayuwa, zai fi ka lada, ya fi ka ɗaukan lokaci. Don haka ya halatta a ƙara akan raka'a 11, kamar yadda wa'annan hadisan suka tabbata. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybatu. Kaga 13 raka'a, raka'a 13 har da witiri kenan ko? Bibbiyu bibbiyu so shida, sannan sai witiri. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصلي بالليل منعه من ذلك النوم أو غلبته عيناه صلى من النهار 12 ركعة. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Muslim ya rawaito shi. Yace hadisin abin nan Qutayba, daga Abu Awana, daga Qatada, daga Zurara, daga Sa'ad, daga Aisha radiyallahu anha. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza lam yusalli bil layl. Manzala sama ya kasance idan bai yi sallan qiyamul lailin sa ba, bai samu da dare sallah ba. Me yasa bai yi ba? Manahu min zalika an-nawm, bacci ya hana shi yayi, bacci ya masa yawa, bai samu yayi ba. Aw ghalabatu aynahu, ko kuma idanunsa ya rinjaye shi, ya dan farka idon kuma ya sake rinjayensa da bacci. To in bai samu ya qiyamul laili ma, salla minan nahari, sai yi sallah da rana sintai asharata raka'a, raka'a 12. A sai baka yi qiyamul laili ba, kana iya rama su da rana, ba matsala. Amma dai matsayin su bai zai kai na daren ba. Amma kuma to tunda kai ka shiga damuwa jiya baka samu kai sallah da dare ba, da hantsi ba sai kai ba, sai kai raka'a 10 ko 12, gwargwado yadda ka saba yi sai ka yi. Kaga dai zaka dan ji dan dama dama. In ka saba baka yi ba, ba daɗi, to sai kai da rana din sai ka cika. Ko ni karatun Qur'anin ka baka samu kai shi da daddare ba wanda ka saba yi, da rana sai ka yi. Ko ni zikirin ka ko istighfarin ka baka samu kai da daddare ba saboda bacci ko gajiya ko kuma damuwa, to da rana sai ka yi, ka cike wannan gurbi. Ya zo hadisi, duk man nama an hisbihi, duk wanda ya bacci bai yi hisbinsa ba, ana nufin wuridinsa da ya saba yi da kullum, ko na nafila ko karatun Qur'ani ko wani zikiri, To falyaf'alhu idza asba, in ka wayi gari sai ka yi shi, babu wani matsala. So da kaga idan kai haka kuma, to gobe kuma kana marmari ka yi shi da daddare kenan. To manzala sa suma haka yake. Sannan kuma hadisin sai ya ce idan bai yi qiyamul lailin sa da daddare ba, salla minan nahari sintai asharata raka'a, sai raka'a 12 da rana. Da daddare 12 yake yi? A 13 ne ko 11 ko 9, akwai witiri a ciki. To amma wannan kuma baya yi witirin, me yasa? Saboda lokacin witirin ya wuce. Shi witiri in ka riga kai sallan asubahi shikenan. To ai in kai shi ya zama witirin sallar rana, kuma alhali witirin sallan dare ne. Amma kana iya yin sa ko da alfijir ya fito kafin kai sallan asubahi in akwai lokaci. Amma in ka riga kai sallan asuba ya wuce, rakatul fajr ne kana iya rama su, su ba witiri ba ne. Amma witiri kuma shikenan. Shi yasa manzon sama sai yayi sallah raka'a 12, bai zai yi witirin ba saboda lokacin witirin ya wuce. To da kan an tambaye ka ana rama witiri, sai ka ce ba a ramawa idan an yi sallan asuba. Amma alfijir ya fito ana iya yi. Amma bayan sallan asuba kuma ka kulle kenan, babu maganar witiri. Amma nafilan ka na dare karama, rakatul fajri karama in kana so, zaka samu lada. Sai ya ce haddathana Muhammad bin al-Ala qala anba'ana Abu Usama an Hisham yani ibn Hassan an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala idza qama ahadukum min al-layli falyaftatih salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Imam Muslim ma ruwaito shi. Hadisin Muhammad bin Ala daga Abu Usama daga Hisham daga Muhammad bin Sirin daga Abu Huraira radiyallahu anhu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kale ya ce idza qama ahadukum min al-layli, in ɗayan ku ya tashi da daddare zai qiyamul laylin sa, falyaftati salatu, ya buɗe sallar sa bi raka'atayn, da raka'a guda biyu, khafifatayn, masu sauƙi, gajerun raka'o'i. Me yasa? Saboda don ya samu nishaɗi kuma ya kori bacci. Idan ka tashi na akwai dan bacci waje, sai ka fara da doguwar sallah, to ma za ka dinga kana za ka ji abun ba daɗi. Amma in kai guda biyu masu sauƙi, to kuma ka kori shaiɗan. Dama can ka zikiri ka kunce kulli ɗaya, ka yi alwala ka kunce kulli ɗaya, to yanzu ka ƙarisa kunce kulli ɗayan da wuri, kai na fifilu gajeru guda, sai ka kunce ɗaya kullin, shikenan. Yanzu kan sai ka kama nafilan ka, baka tare da shaiɗan, ka kama sauran nafilan dogaye. Kuma manzo Allah sai shi ma haka yake, kamar inda za mu karanta. To sai bawa al'ummarsa shawara, duk wanda zai kiyama laili ya fara da raka'o'i guda biyu masu dan sauƙi sauƙi wanda ba su da tsawo, daga baya kuma sai ya fara da masu nauyi wanda suke dogaye, ya ci gaba da masu nauyi wanda suke dogaye. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas wa hawala al-isnada wa qala wa haddathana Ishaq bin Musa قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن ابيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوسطت عتبته أو فسطاطه فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين خفيفتين ثم صلى ركعتين طويلتين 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 ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما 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 ثم أوتر فذلك 13 ركعة. Wannan hadisin ingantacce ne kuma Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisin Abdullah bin Qais bin Makhrama akhbarahu an Zaid bin Khalid al-Juhani, ya bashi labari daga Zaid dan Khalid, daga Zaid dan Khalid al-Juhani, annahu qala, ya ce la armuqanna salata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala sai na zura wa sallan manzon sama ido, wato zan kula sosai in ga ya manzon Allah sallallahu alaihi yake yin sallah. Fatawassattu atbatahu, sai zo na jingina da ƙofar ɗakin sa. Atba shine dandabali, wannan dandabe na ƙasan nan na ƙofar ɗaki. Aw fusdadahu, ko kuma wato dan bukkansa. Fusda shine ɗaki na abun nan na gashi, ko kuma khaima haka kaman tanti. To da ya ce fusda da ai atabata fusda'i yake nufi, sai shafe ataban. Ataban shine dandamalin ƙofa. To da haka na ɗakin sa, wannan lafaz bambancin lafazi ne kawai, ma'ana dai ya zo ƙofar ɗakin sa kawai. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini, manzo sama ya salla raka'a biyu khafifataini masu sauƙi, wato da ya tashi ya fara da raka'a biyu wanda ba su da tsawo. Summa salla raka'ataini, sannan sai sallaci raka'a biyu dawilataini masu tsawo, dawilataini masu tsawo, dawilataini masu tsawo, har sau uku, ya ƙarfafa tsawon su ne, ma'ana dogaye sosai. Kaga ya fara da gajeru don ya samu nishaɗi ne. Shi aka ce Aisha ko dai bata lissafa da gajerun nan ba ne da ta ce raka'a 11, ta lissafa dogayen ne kawai. Summa salla raka'ataini, sannan ya salla raka'a biyu, wa huma duna allataini qablahuma, su ba su kai wa'inda suke kafin su tsawo ba. Kaga na farkon ai akwai dan ƙarfi, to daga baya kuma sai ya dinga ragewa, ya dinga rage tsawon su. Summa salla raka'ataini wa huma duna allataini qablahuma, ya salla raka'a biyu ba su kai wa'incan masu bin su ba.
Thumma salla raka'atayn wa huma duna allatayn qablahuma, ya salla sake sallata raka'a biyu bai kai wa'incan ba. Thumma salla raka'atayn wa huma duna allati qablahuma, sai ya salla raka'a biyu wa'inda ba su kai masu bin su ba kuma. Sau nawa kenan? Sau shida, raka'a 12. Thumma autara, sannan witri, fa zalika 13 raka'a, ya zama raka'a 13. Bibbiyu bibbiyu sau shida ga ɗaya shine 13. Wannan ya buɗe da masu sauƙi sannan masu tsawo domin wato ainihin ya samu ƙarfi. Da farko ya zo za buɗe da masu ƙarfi don ya da masu sauƙi don ya samu nishaɗi, sannan ya ci gaba da masu tsawo sosai domin a lokacin da ƙarfinsa, daga baya kuma sai yake ragewa yake ragewa duk don ya samu wato ainihin nishaɗi. حدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كان صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقال: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. Shi ma na hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Hadisin Ishaq bin Musa daga Ma'man daga Malik daga Sa'id bin Abi Sa'id daga Abi Salama ya ba shi labarin annahu sa'ala Aisha, tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, kaifa kana salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ya sallan manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance ne a Ramadana? Fa qala, sai Aisha tace: ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyazida, manzo Allah bai kasance yana ƙara ba fi Ramadana, a watan Ramadana, wala fi gairi, ko ba a watan Ramadana ba, ala 11 raka'a, wato akan raka'a 11 baya ƙarawa. Wannan li yazida ɗin nan ana ce mata lamul juhud. Li yazida ai li an yazida kenan. Saboda haka yazidu ne aka sa wannan lamul juhud. Saboda haka yazida fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da lamul juhud. Wato bai kasance yana ƙarawa, kamar ka ce ma kana shurɗi li yasriqa, bai zai yi ba, bai zai yi dan sanda ya sata ba. Sakana musu kenan. Ko zai yiwu? An ce an yi satan waya ne, shi kenan aka zo dan sanda yana wuri, an yi sata, waye satan, ana abun nan. Lokacin ba waya sosai a Najeriya. Shi kenan kawai sai wani ya ce me nan ne, sai buga waya kawai, sai aka ji waya na ringin cikin hulan dan sanda. Tana kirare kirare cikin hulan. To me kawo ɓarawo ya yi sata? To shine sai ake misali da lamu ji a ce ma kana shurdu li yasriqa, bai zai yi dan sanda ya sata a da kenan. Da. Amma yanzu kan wannan misalai ne na nahawu, a yanzu ana samu. Allah shirye mu. To shine manzala bis baya karawa ko a Ramadana ko ba a Ramadan ba akan raka'a 11. Muka ce kila bata sa guda biyu nan da yake budewa masu sauƙin nan ba ne, in ba haka ba ai raka'a 13 aka rawaito yana yi. Yana yin 13, amma wata ran kuma yana yin me? 11, kila shine galibi ma. Yace yusalli arba'a, yakan sallaci raka'a huɗu, la tas'al an husni, na kar ka tambayi kansu wa dulihin da tsawon su, ma'ana masu kyau ne masu tsawo, kar ma ka tambaya. To ne na farko kenan. Sun mai yusalli arba'a, sannan ya sallaci huɗu, la tas'al an husnihin wa dulihin, na kar ka tambayi kansu da tsawon su, ma'ana masu kyau ne sosai kuma dogaye, yana gyara su da kyau. Sun mai yusalli salatan, sannan sai ya sallaci raka'a uku. Qalat Aisha, in ka ga hurhudu sau biyu da uku ya zama nawa? 11 kenan. Qalat Aisha, Aisha tace radiyallahu anha, Allah da ita, kullu sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sama, atanamu qabla an tutir, kana yin bacci kafin ka witiri kuwa? Fa qala, sai ce ya Aisha, ya Aisha, inna aynayya tanaman, idanuna biyu suna bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta bacci. Nan da aka ce yusalli arba, yakan sallaci fudu, kar ka tambayi tsawon su da kyawun su, zahirin sa yana nuna ba sallama a tsakanin su, zai yi huɗu sai zauna ya sallama. Amma su wani suka ce a wajen kyan da tsawon ne aka siffanta su, amma zai biyu ya sallame, ya biyu ya sallame. Amma ya halatta kai hudun ba zaman tsakiya kwata-kwata kuma ka sallame, ya halatta. Ko kai zaman tsakiyan ka sake tashi ka kawo raka'a biyu sannan kai ta ka sallame, duk ya halatta. Amma wanne ya fi? Kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, shine ya fi. So da haka kenan suka ce an kwatanta da yadda kyansu yake da tsawon su ne, shi yasa aka har hada huɗu. To sai ta ce sun mai salli salatan, sannan sai ya sallaci raka'a uku. To shi ma raka'a uku ba a ce akwai sallama bayan biyu ba, ina witiri da raka'a uku kenan. To zai iya wa ya halatta kai witiri da raka'a uku ba zaman tsakiya, sannan kuma ya halatta kai biyu ka sallame sai kai ɗaya, wanda hakan kuma shi aka fi so, hakan ne aka fi so.
Sai ya ce abin nan, Aisha ta ce ta tambayi manzo sama yana bin bacci kafin ya witiri, atanamu qabla an tutir, kana bacci kafin ka witiri? Sai ya ce Aisha, idanuna na bacci, zuciya na bata bacci. Me ma'ana wannan maganan? Ni ko na yi bacci ba na tsoron ba zan tashi ba, saboda zuciya na bata bacci. In ka sa abu a ranka za ka yi bacci ne? Kai wani ma bai iya bacci ba. Aka ce tafiyar ku Makka, baka taɓa zuwa aikin haji ba, ƙarfe 3n dare ne, za ka yi bacci a wannan ranar? Ina, ko an ce ka yi bacci ba za ka iya ba. Kuma ko gyangyaɗi ya ɗauke ka, zuciyanka ba ta bacci, za ka farka a birkice ma za ka farka. Saboda haka maza su ma, saboda ya sa ƙiyamun laili a ransa, ko ya yi bacci zuciyarsa ba ta bacci. Kawai sai lokacin tashin sai tashi. Ka duba lokacin ba agogo ma bare ka duba ƙarfe ka, amma ka san wani time ka tashi. In tsakiyar dare ne suna ganewa, farkon dare, ƙarshen dare, duk suna ganewa ba tare da abun nan ba. Ba wani alam da zai tashe ka, amma kuma lokacin ya kawai saboda sabo kawai sai ka ji ka farka kawai. Saboda haka sai ya ce idanuna na bacci amma zuciyata ba ta bacci. Kenan yakan yi bacci kafin witiri, shine ma'anan amsan kenan ko? Yana bacci kafin witiri, ya tashi ya nafila sai witiri. Bal ma ai ya ce ij'alu akhir salatikum bil layli witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. Kaga sai yayi sallan daren sa sannan yake witirin sa, kuma sai yayi bacci yake tashi yayi sallan dare. To amma idan mutum ya zama na bai zai iya tashi da daddaren ba, yana makara, to ya witirin sa tun da rana. Haka manzo sama yake ya ga sai abun nan Abu Hurairah ya ce ausani khalili an utira qabla an ana na'am, tun da wuri, ma'ana kafin ya bacci. Abu Hurairah ya ce manzo sama ya ce masa, ya masa wasici yayi witiri kafin yayi bacci. Duk wanda yake tsoron bacci zai rinjaye shi, to kai witirin ka kar a biyu babu. In ka tashi da daddare ka samu daman yin nafila, kai nafilan ka, amma ba za ka maimaita witiri ba, saboda la witirani fi lailatin, hadisi ya ce ba a witiri biyu a dare ɗaya. To in kuma ka san zaka tashi kai nafila da daddare ko ka iya yin witirin a ƙarshen dare, to ka bari sai ƙarshen dare shine yafi, saboda maza sama ya ce ku sanya ƙarshen sallan ku da daddare zama witiri, kuma shi ma haka yake yi, a ƙarshe yake witirin, ba a farkon daren ba. Za mu tsaya nan ne kake nufi? Ta wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.